أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Lahadi 17 ga watan 4 shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 20 a watan 10 shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa shiryar da mu, fahimtar da mu Alkur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zaunar da mu lafiya inda ba zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala kai zaman lafiya a wurin. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka mana maganin azzalumai da suke zaluntar mutane. Idan ba manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 233 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 234. Na mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Na'am, wannan aya ita ma idan muka kalle ta tana magana akan wato danginta ayan da suka shuɗe, suna magana duka akan abin da ya shafi zamantakewa da rabuwa tsakanin ma'aurata guda biyu. A lokacin da muka faro tafsirin wannan ayoyin, na kawo mana wannan ayoyin gaba ɗayansu har da wannan ayar wanda za mu karanta yanzu. Duka mun haɗa su a wancan lokacin, mun tattara su gaba ɗaya wanda suke magana akan saki da wanda suke a cikin surori mabambanta, duka mun kawo su. Ita kuma wannan ba na saki ba ne direct, a'a, shi ita wannan aya tana magana akan wanda wato ya mutu ya bar matarsa, ya hukuncin yake. Wayancan gaba ɗayansu sakin su aka yi, to ita kuma wannan mijin mutuwa yayi. To shine Allah ta'ala nan ma bai bar mu haka ba, sai da ya ba mu hukunci. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ce, wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur wa ashara. Wayannan yutawaffawna, wanda suke mutuwa, wanda ake ɗauke rayukansu ake cika su, shine yutawaffawna minkum, daga cikin ku ku mazaje, wa yazaruna azwajan, kuma suna barin mataye. Allah ta'ala ce su matayen anan yatarabbasna, za su zauna, bi anfusihinna, da karan kawunansu, arba'ata ashhurin wa ashra, Za su zauna wata 4 da kwana 10. Wannan shine hukuncin matar da mijinta ya rasu. Wannan kuma shine ake kiran shi takaba da Hausa ko? To wannan shine hukunci. Amma bayan mun karanta matan da aka saki, Allah ta'ala ce za su zauna mai salasata quru, wato jini uku. Za su zauna jini uku. Akwai kuma matan da za su zauna wata 3, su kuma me? Wato wanda ba sa haila. Wanda ba sa haila za su zauna wata 3. Matan da aka sake su suke haila kuma za su zauna mai jini 3. Mu bambanta wannan. Sannan kuma matan da mazajen suka mutu suka bar su, su kuma za su zauna wata 4 da kwana 10. Wannan su ne ƙa'idodi. Ubangiji subhanahu wata'ala ce fa iza balagna ajalahunna, idan suka kai ajalinsu lokacin iddar ta ƙare, ta kabar ta ƙare, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, a bisa abin da suka aikata a karan kawunansu, bil ma'arufi, abin da shari'a ta yadda da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah a bisa abin da kuke aikatawa wato mai baku labari ne ko masani ne. Idan muka yi gaba kaɗan kan aya ta 240 a cikin wannan sura ɗin, nafsil aya, akwai ayar da ta ita wance ita fara sauka game da wannan hukuncin. Allah ta'ala a can yana cewa wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Allah ce wannan wanda suke rasuwa daga cikinku kuma su bar mata, wasiyatan li azwajihim, Allah ta'ala yana wasulci ga matan nasu, mata'an ilal haul, za su zauna zuwa shekara guda cif, ghaira ikhraj, in ma baka gane ba Allah ce ba tare da fita ba. To wannan farkon mayawa kenan. Kafin wannan ayar ta cikin suratul Baqara ta sauka, to wannan ayar ita ce ake hukunci da ita. Idan mace mijinta ya rasu, to za ta zauna shekara guda cur. Allah ta'ala ce ghaira ikhrajin, ba za ta fita ko ina ba, ko ina ba za ta fita ba. To abin yayi nauyi akan su mata ɗin, mace ta zauna shekara guda ba fita ba komai. To idan mace ce mai sha'awa fa ya za a yi? To shi yasa musulunci sai sassauta, sai ya bayar da me wata nawa? Wata 4, wata 4 cur, da kwana nawa? Da kwana 10. Kafin saukar wannan ayar, ai wancan hukuncin kaga na shekara guda ne. Tare da haka kuma Larabawa suke musguna wa matansu a hukunce-hukunce da suka wuce a baya. To kaga wannan ma kenan mai sauƙi ne akan abubuwan da suke musu, wanda ba mutuwa suka yi ba sai su sake su, sai idda ta kusa ƙarewa sai su maida wani, sai ya har sau 100. To kaga wata uku uku sau 100, kaga ai abin yana da yawa, shekarun suna da yawa. To kaga ai gara ma wannan. To sai Allah ta'ala sassauta, wato mai da shi wata 4 da kwana 10. To anan malamai suke cewa to menene hikimar yin haka? Ita waccan an ce jini 3, to me yasa wannan matar ba a bata jini 3 ba? Aka ce yana ɗaya daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wata'ala. Saboda mijinta ya mutu, sannan komi wato ta samu da dangin gaba ɗaya a samu wato raɗaɗin rabuwa da wannan mijin nata ko kuma wato danginsa, wato raɗaɗin ya yi sauƙi. Shi yasa aka kai wannan kwanakin ba a ba da jini 3 ba. Na ɗaya daga cikin hikima aka ce shi jini 3, idan aka ce hukuncin jini ne, to yanzu yana hannun matar kaɗai. Za ta iya ma idan bi ma'ana ba ta son zaman wannan gidan, Za ta iya shan wani magani wanda za ta jinin ya zai zo da wuri. Zai zo da wuri. Sannan kuma dole hukuncin yara ta akan ita matar ita kaɗai, kuma duk abin da ta faɗa da shi za a zauna, saboda ba wanda zai Musa. To shi yasa Allah ta'ala sai ya kawo watanni 4 da kwana 10, wanda su wa'annan daga Allah ne. Sannan kuma lissafi, idan aka yi lissafi ana fahimtar haka ɗin. Ba wai dole sai ita matar ba yanzu. Yanzu kowa ma zai ƙirga mata adadin zaman da za ta yi a wannan gidan. Ba wai sai ita karan kanta ba, kamar na jini. Idan jini ne a ce sai ta yi jini 3, wata za ta yi jini 3 ma a wata ɗaya, wata a wata 2, wata a wata 3, wata a wata 4. Haka dai mata suke. Su mata idan lafiyar su kalau ba a yanke musu hukunci. Duk wani da malaman fiqh suka kawo suka ce ƙarancin kwanakin haila kwana nawa? 3 ko? Mafi akasarinsu 26. Duka wannan mata sun sha fita daga wannan da'irar. Mata Allah ta'ala ya yi su daban-daban. To amma a wancan zamunan na baya da yake nau'o'in abinci bai yawa ba, ana samun galibi mata haka ne. To amma a yanzu ma abin nan abinci nau'i daban-daban daban-daban ya shigo. Akwai abincin da karan kansa aka ci shi zai iya sa jini ya saurin zuwa, wani kuma zai iya jinkirtar da wannan jinin. Da haka a yanzu sai abun ya canza gaba ɗaya. Sai zanto me duk inda ka je ka ba da fatawa ka ce kawai ka wato killace ka ce iya nan ne kawai. In kana karantar da mata sai wata ta ɗaga hannu ta ce malam ne kuma ba haka ba ne ba. Haka ya sha faruwa a majalisin mata. Sai an gama yanke hukunci wata kawai ta ce ita ba haka ba take. To ya za a yi kenan? To shi yasa Allah ta'ala in yi hukunci, to hukuncin da haka yake. Sai ya ce jini 3 kawai. Za ta zauna jini 3, da ta yi jini ko ma adadin kwanaki nawa ne take yin jinin, ko ma nawa ne, to jini 3 kawai za ta zauna, shikenan kawai. To amma wannan saboda Allah ta'ala sai ya mai da hukuncin a hannunsa, don kada ya ba wannan matar ta kawo wani abu wanda ba shi ba. Wata watakila tana son ta fita daga gidan sai ta sha abin da jinin zai saure ya zo. Wata kuma ba ta son barin gidan sai ta ɓoye jinin ta ce ba ta yi shi ba. Masalan in ta san misali kamar mai kuɗi ne in ya mutu, kaga akwai gida, akwai kaza, akwai dukiya, to ba ta son ta fita daga wannan gidan masalan. To sai ta me? Sai ta ce kawai jinin bai zo ba. Taƙila la'alla akwai target ɗin da take da shi. To shi yasa sai hukuncin Allah mai da shi a hannunsa, ce wannan hukuncin nawa ne, sannan ko baya ga nawa ne na ba kowa hukuncin kuma a hannunsa. Kowa zai yi kirgawa. Wannan matar yau mijinta ya mutu, to yau za a fara kirgawa, gobe ɗaya har wata 4 da kwana 10 shikenan. Ko ta faɗa ko bata faɗa ba, ko ta yadda ko bata yadda ba, shikenan za ta fitar ga wannan gidan. Sai dai in an raba, wato in gadonta ya faɗa cikin wannan gidan sai a gutsura mata. Amma babu dai yadda za a ta cinye gidan gaba ɗaya, ba zai yiwu ba, bai yiwuwa. Tunda mijin ba zai rasa mai ba, ko iyaye ko 'ya'ya, ba zai rasa wannan ba. Da haka kaga kuwa babu yadda za a ta cinye dukiyar gaba ɗaya. Kuma asali ma ita mace ba ta ta'assubanci mata, sai dai ya ce ko, amma dai mata ba za ta yi ba ta cinye dukiyar miji gaba ɗaya. Idan miji bai da ɗa tsakaninta da shi, tana da kaso nawa daga cikin dukiyar mijinta? 1/4 ko? Idan kuma akwai ɗa a tsakaninsu, 1/8. To kaga iya gadonta kenan. To shi yasa Allah ta'ala sai tsara abun a yadda yake haka din, saboda hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma cewa Me yasa aka ƙara 10? An tambayi Abdullahi dan Mas'ud, me yasa aka ce wata 4 da kwana 10? Yace duk hikimomin Allah ne, amma haka yadda kuka ga ayar haka take, to haka take, ko ku ƙyale. Wannan hukunci ne na Allah kawai. Abinda ake so da kai kawai ka yadda kawai iya wannan kwanakin ne. Amma malamai sun kawo hikimomi da yawa wanda ba lallai sai mun kawo su nan ba. To daga nan Allah ta'ala ce fa iza balagana ajalahunna fala junaha alaikum. Idan wato takabbasu ta kare, to babu laifi a kanku fi ma fa'alna, duk abin da suka aikata. Amma kafin wannan iddar ta kare ta takaba, idan matar ta yi wani abu, ku dangin mijin za ku yi tsawatar mata. Idan ta rinka fita ba tare da wani babban uzuri ba, don mai takaba ba ta fita, amma idan akwai darura ta fita ta wajibi, musulunci ya yadda ta fita, amma ba za ta yi kwalliya ba, ba ta yi kwalliya ba, haka za ta fita a cikin kayanta. Amma ba wai irin wanda ake cewa ba za a yi kaza ba za a yi kaza ba za a yi kaza, a'a, ba za ta yi kwalliya. Aka ce azina wanda zai jawo hankali shine kwalliya, amma normal sutura za ta sa. Wasu ma an ce sai an juya kayan, za ta rinka sa kaya a baibai. Ai musulunci baya son haka. Musulunci baya son mutum ya sa kaya a baibai. Wannan ba halal ba ne ba, saboda ba muru'a bace ba, ba ɗabi'a bace mai kyau. Ko kuma ka sa takalmi ɗaya, ko kuma ka juya takalma, duka wannan musulunci bai gamsu da su ba. To idan tana cikin wannan kwanakin ta zo da wani abin da shari'a ba ta yadda da shi kamar fita, to sai a tsawatar da ita. Amma idan ajalin ya cika, to sai Allah ta'ala ce fa iza balagan ajalahunna fala junaha alaikum fi ma fa'alna. Babu laifi ku akan ku yanzu fi ma fa'alna, a bisa abin da suka aikata fi anfusihinna, a karan kansu yanzu. Ma'ana saboda yanzu sun samu yanci bil ma'ruf, amma shi ma abin da shari'a ta yadda da shi. Allahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji a bisa abin da kuke aikatawa wato masani ne. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Na'am. To ita kuma wannan aya wanda ta biyo bayan wa'ancan ayoyin gaba ɗayansu, wato ita ce wato cikon ayoyin gaba ɗaya. Kamar wato abu ne aka yi shi sannan kuma wato a kawo warwara daga baya, ko a kawo amsar duk abin da ya wuce a baya. Wa'ancan matan dukansu da aka sake su, da wanda aka sake ta saki uku, da wanda mijinta ya mutu, to ga yanayin yadda ake neman su kafin cikar yaddar. Sai Allah ta'ala ce wala junaha alaikum, babu laifi a kanku ku mazaje, fi ma arzattum bihi min khidbatin nisa, A bisa abin da kuka bijiro min khitiba, na neman wato annisa mata, na neman aurensu, fi anfusihinna, a karan kawunansu kuka neme su. A nan babu laifi a kanku ku ɗin a bisa abin da kuka bijiro wa irin wa'annan matan. Matar da aka sake ta saki uku, kaga ba kome, to za ka iya wato yin wani abu na alamar kana so ka aure ta in ta kammala iddarta, in ta kammala, ko kuma matar da mijinta ya mutu. To akwai wata magana, wasu maganganu da za ka yi na shagube, nuna wato kana da muradi amma ba direct ba, indirect. To shi yasa sai aka ce min khidba. Anan wannan lafazin na khidba, akwai khutuba, akwai khidba, ko akwai kuma khataba. Khidba shine neman aure, gaya wa mace kana santa ko abin nan waliyanta. Khutuba kuma shine yin magana, wato kamar khutuba ta juma'a, khutuba ta siyasa, khutuba ta da irin wannan za a hau wani ko mambari ko makamancin haka, mutum ya riƙe sifiƙa ya magana ko makamancin haka. Amma banda majalisi, khutuba daban. Khataba kuma bai da yin fata kuma shi wannan magana kenan, mukhataba kenan, magana kenan. Kaga wasali ne ya canza ma'anar gaba ɗaya sai ta canza, amma asalin lafazin guda ɗaya ne, asalin gaba ɗaya al-khutubatu ne. To amma aka yi kisira, to neman auren mace shine khidba. Allah ta'ala ce au aknantum fi anfusikum, ko kuma kuka ɓoye a cikin rayukanku. Allah ce alimallahu annakum satadhkurunahunna. Allah ta'ala ya sani da sannu sai kun gaya musu. Walakin to sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kar ku yi alkawari da su a ɓoye, alkawarin yin aure a ɓoye, kar ku yadda ku yi wannan. Illa an taqulu qawlan ma'rufan, sai dai ku faɗi maganar da shari'a ta yadda da ita, ita ce shagube. Qawlan ma'rufa anan malamai sun kawo zantutuka masu yawa. Misali, mata mijinta ya rasu, ta yi kamar wata 2 ko wata 3, ta kusa dai abin nan, jimamin rasuwar mijinta ya fara sauƙi, ko kuma an sake ta saki 3, to sai ka je ko ka ba ɗanta kyauta, ko kuma in kun gaisa da ita ɗin ka ce ka wallahi ina so in auri mace saliha ta gari. Ko kuma ka ce ka amma ke ɗin nan duk wanda ya same ki ya yi sa'a, amma kar ka yadda ka ce ina son ki zan aure ki, ba a yin wannan. Kar ka yadda ka yi wannan, Allah ta'ala ya hana. Amma shagube ko ma wani iri ne, kowane ɓangare da nashi shaguben, kuma kowane yare da ɓangare da nasu shaguben da za su iya yi da hikimomin da za su yi. Amma dai ka fito ka ce ina son ki, ba a yin haka. Ina son aure ki, ba a yin haka, haramun ne wannan, haramun ne gaba ɗaya. Amma dai kai wani abu da ita za ta fahimci lalle wannan yana so na, to shi wannan an yadda da shi. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai za ku faɗi wani zance wanda shari'a ta yadda da shi. Wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku yadda ku kulla yarjejeniyar aure, kada ku yadda, ko da ita ko da waliyanta, kar ku yadda, ba a yin haka. Dan nau'in ai matan guda biyu ne, wanda aka sake ta saki uku da wanda mijinta ya rasu. Wanda mijinta ya rasu, ai kaga ba za ka je sati ɗaya da rasuwar miji kai wannan maganar ba, ai ba zai yiwu ba, kai ma kanka kunya ba za ta barka ba. Amma haka ɗan kwana biyu in kana son ta za ka iya zuwa ka gabatar da kanka a ɓoye, indirect. Amma ita kuma kai yadda za ta gane, ba wai ka je ka san kai ɗan arewa ne kana jin Hausa sosai, kuma ita nan a nan take watakila ba ta jin Hausa, ka zo ka maka wata Hausar Ta kasa ma gane abin da kake nufi, to wannan ba shi ba ne ba. Ta fahimci dai kai ɗin kana son ta, abin da ake so kenan. Amma baka ce kana son ta ɗin ba, amma dai ta fahimta, to abin da ake so kenan. Sai Allah ta'ala ce kada ku yadda kuma ku ƙulla yarjejeniyar yin aure. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yabluga alkitabu ajala, har sai wato lokaci ya kai. Alkitabu a nan ba littafi ake nufi ba, wannan littafin a'a, zai iya zama littafin amma kuma ba littafi ake nufi ba. Domin dan an ce kitab ba ko ina ake nufin damar littafi. A wata sura ma Allah ta'ala ya ce fiha kutubun qayyima. Kaga kutub jam'in na kitab ne, tamam, ba wai littattafai ake nufi ba ko. Fiha kutubun qayyima wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, a cikin suratul bayyina kenan. To irin wannan ba ana nufin littafi ba, a'a, ajalin da aka sani na me wata 4 da kwana 10 sai ya cika, hatta yablugal kitaba a kitabu kai ajala, sai wannan wato idda din ta takaba ta ƙare. Sai Allah ce wa alamu, ku sani, annallah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma fi anfusikum, yana sanin abin da yake a cikin rayukanku, fahzaruhu, dan haka ku kiyaye Allah. Kaga nan Allah ta'ala ya riga ya gaya mana gaskiya. Duk abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka Allah ta'ala ya riga ya sani. Farkon mayawa Allah ta'ala ce babu laifi akan me, akan ku ku mazaje, a bisa abin da za ku bijiro min khidbatin nisa'i. Sai Allah ce au aknantum fi anfusikum, nan ko ka ɓoye a cikin rayukanku. Allah ta'ala ce ya sani, kuma da sannu dole sai kun gaya musu. To amma idan kuka tashi gaya musu, sai Allah ya koya mana. Mun fahimci wannan? Dole sai mun bijiro wani abu kuma muna ɓoye wani abu, amma Allah ce dole sai fa kun faɗi wannan abu. Amma in kuka tashi faɗa, to kar ku faɗi direct abin da ɗin kuke nufi, sai ku shagube. Shine Allah ta'ala ce alima Allahu annakum satazkuruna, da sannu sai kun ba su labari, sai kun gaya musu, sai kun ce musu wato ina so. To sai Allah ce to kada ka ce ina so din, kada ka fitar da wannan kalmar, ka bari sai ta gama iddata. In ta gama idda, kowace irin kalma za ka iya gaya mata. Saboda menene? A cikin idda ba a neman aure. Iddan kome na farko na biyu su ne kaɗai aka ba mijin dama, aka ba shi dama ya mai da aure, ya faɗi duk maganan da yake so. Amma shi ma in yi saki na uku, to shi ma shi kenan, ba shi ba wata magana da ta shafi aure har sai me, har sai wannan watannin sun ƙare, a jinin sai jini ya ƙare. Idan kuma wanda mijinta ya rasu ne, wannan kuma gashi dama a gabanmu yake. Allah ce wa alamu, ku sani, annallaha ghafurun halim, lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, halimun ko mai yawan tausayi ne. Tare idan muka kalli ƙarshen wannan ayar, kenan akwai me? Akwai nau'in laifi a ciki. Akwai nau'in laifi a ciki. To tunda mun yi laifi, to shi Allah ga siffarsa. Ku sani ko da kun yi laifi a cikin, kun yi ganganci, to ku sani duk da haka ba wai kun kafurta ba ne ba. Ku nemi gafarar Allah kawai zai gafarta muku, saboda shi menene? Halimun ne, mai tausayi ne, subhanahu wa ta'ala. To kaji yadda ake neman aure ga irin wa'annan matan, ba wai irin yadda mutane su kuma suke yi ba. Da zaran an sake ta kawai direct, inda sai kawai sai ya je. Ya je mi zance.
Kuma ai ta zance, kuma ai ce neman aure kawo shi, kuma ya hira. Wannan duka yana faruwa. Wani ma shi ne zai taimaka wurin mutuwar auren saboda shi ya neme ta. Wani ma shi ne zai ta bata kuɗi ta yi ta bijirewa mijinta. Duka yana faruwa, duka kuma ya faru ma, mun sani, mun ji, an kawo mana labari. To kaga wannan fa an hana wannan. To me kake tunani akan wancan? Shi da kansa ya sake ta, amma aka hana ka zuwa sai idda ta ƙare. Amma kai kuma wani ma saki ɗaya ne, saki ɗaya wala zai je zance, musamman ƙauyuka malam. Da an saki mace to shikenan kawai. Saboda dan dama su a ƙauye dama ba maganar wai mace a sake ta zauna a gidansu, babu wannan, haramun ne kawai su. Eh, abun gori ne a sake yake ki zauna gidan mijinki, za ki can ana ce mai ke jaka ce.
Ko cikin birni ban taɓa ganin inda aka yi haka ba.
A sake ta ta zauna wurin.
Birni ma ba su zama.
Abun fa da wahala, ala abin da wahala, abin da wahala gaskiya. Amma kuma shine hukuncin Allah. To kuma kaga ai
Kamar mutane ba su san da wannan hukuncin ba gaskiya. Babu ilimi akan wannan.
Eh gaskiya. To ka san ai yadda mutane suke nesa da Qur'ani ne malam. Mutane yawanci sun fi so kawai su karanta Qur'ani ko su ji karatun ko su wuce, ba wai su zauna su saurari ma'anonin Alƙur'ani ba. Kuma shine hadaf din, shine dalilin saukar da Alƙur'ani, a ji ma'anarsa, ba wai ka ji ƙira'arsa kaɗai ba, ko kuma kai ɗin ka karanta shi kaɗai ba. A'a. Wanda ya ji hukunce-hukuncen Alƙur'ani ko bai riƙe haddar ba, to wannan shine abin da Allah ta'ala yake so. Hakikanin gaskiya babu irin wannan kam, a ce an saki mata sannan kuma ta zauna a wannan gidan. Hausa Fulani. Eh? Kace?
Wallahi ba a sani ba.
Ya ba sani ba. An sake Allah ya ce ka zo da wata uku, ana waƙa ne shi ma.
Wannan ana yi ai ta zauna cikin gidan zai ta yi watan nan uku.
Eh, wai ta zauna a gidan shine matsalar, ba wai
Wannan ilimi zama cikin gidan ba a san wata uku ba ko idda. Da dai a bayan auren ya mutu, ta zauna cikin gidan har ta kammala idda ta sannan ta wuce.
Shi yasa muka ce inganci ai an sani, amma ba a so a bi aiki ne.
Eh, wasu sun sani kan, wasu ba sa.
Ba a so a yi ne.
Da yanzu misali ba mamaki ita mata ita ta so sakin, to kaga ana sakinta za ta kwashe kayanta. Ɗaya ɓangaren kuma mijin shi ya so sakin, yana sakin ci kwashe kayanki. Wani ma mota zai kirawo. Wata kuma da ta je gidansu, dangin da kawai za su turo mota ne ta kwashe kayan gaba ɗaya. An rabu kawai baran-baran. Kaga amma ba hikima a ciki. To gaskiya lamarin dole dole mu gaba daidai a rayuwa ba, saboda menene? Dokokin Allah da yawa mun tattake su wallahi. Da yawa dokokin Allah mun tattake su malam. Suna nan da yawa. Musamman nan dokokin da muka karanto tun farko na abin da ya shafi tsakanin zamantakewa tsakanin mata da maza, da yanayin yadda ake saki, har zuwa yadda ake neman auren nan. Wallahi malam mun tattake dokokin nan gaba ɗayansu, duk ba sa aiki a wurinmu. To ya za a yi ko mu ga daidai? Tunda mun bijire ma Allah, wa man a'rid an zikir rabbih fa inna lahu ma'ishatan danka. An ba zan karasa gaban ba. A ba zan karasa gaban ba. Ba daɗi. To da haka dai tunda mu wanda muka ji sai mu yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa, ko kuma an kaga ana yi ka faɗa, in ka faɗa ka fita. Kaga wani ya saki matarsa zai yana ƙoƙarin koyar ce a'a ba haka Allah ya ce, saki nawa kai? Saki ɗaya. To da haka za ta zauna a wannan gidan.
Wannan fa malam ko malamai ma suna wannan abu.
Maga a ayo dama mana. Eh, wa yake?
Sai da aka yi sakin nan shi yana aiki sosai.
Ai baka sani wani lokacin ko wanda ba malami ba wani lokacin ya fi kiyayewa.
Wani lokacin a wasu akan wasu gaɓoɓin. Wallahi malam. Wasu lokutan malam, wanda bai da ilimi sosai da ya ji hukuncin Allah zai iya ƙoƙarin kiyayewa. Amma zai ga malami yana tattake hukuncin Allah. To ya za a yi duniya a zauna lafiya kuwa? Duniya ba za ta zauna lafiya ba. Gaskiyar lamari. Saboda rayuwarmu gaba ɗaya yanzu ta lalace. Yanzu kalli abin da ya faru a Jigawa fa shekaran jiya ne ko yaushe. Kalli wannan mummunar ɗabi'a irin tamu. Tankar mai ta faɗi, mai ya zuba. Gaba ɗaya gari kowa ya fito da mai jarka da mai duro da mai kaza da mai kaza, an zo ana kwashewa. Ba su tantance wannan man na gwamnati ne, na Dangote ne, na wane ne, na wane ne, ba su sani ba fa. La'alla ma na wani bawan Allah ne ya je ya siyo don ya ci riba ta halaliyarsa, amma ta faɗi, kuka zo kuna ta kwashewa, kuna ta kwashewa. Kuma gaba ɗaya Allah ta'ala ji kansu da rahama. Wuta ta tashi gaba ɗaya mutanen suka ƙone. Duka abin ba kyau, ba kyan ji, ba kyan gani malam. Yara ƙanana, matasa, har da wasu manya, an fito gaba ɗaya kowa wai yana kwasar ganima. Yanzu malam ka fito sata kuma ajalinka ya zo. Ya za a yi? Sai dai Allah ta'ala mai yawan jinƙai ne, mai yawan gafara ne. Tunda daman ya faɗa a cikin suratul Al-Furqan ko? Ce wanda ya kashe rai, wanda ya sata, wanda ya kaza, kaba'ir manya-manya Allah ya zano su, ya ce sakamakonsa makomarsa wutar jahannama ne. Illa man taba, sai wanda ya tuba. Sai wanda ya tuba. To wannan gabar kenan. Wannan gabar in ka kalle ta, to su ba samu damar tuban wannan satan ba ko? To duk da haka har yanzu dai muna musu fata, suna da wata aya. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Karkashin wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe musu. Amma kuma wani lokacin shin me ya kai su ga wannan abu? Wata matsala ce mai zaman kanta kuma. Me ya kai su ga haka? Talauci, yunwa da shugabanni suka ɗora mutane a kai. Shi ne ya kai mutane ga irin wannan ta'addancin ko ta'asa kai. Saboda an ƙaƙaba musu talauci, ba mutum ya rasa yadda zai yi, ya ga mai gashi nan. To kaga irin wannan, hatta musulunci in kai sata don ka ci abinci ba a yanke maka hannu. A ƙa'idar dama shari'ar musulunci, idan mutum ya yi sata sai aka kamo shi. Idan aka kamo shi za a je a bincika a gane me yasa ya satar. Idan aka ga yunwa ne da talauci to ba za a masa hukunci ba, za a masa nasiha ne, za a masa wa'azi. Amma da zaran an je an ga sana'arsa ne, to idan ya kai rubu dinar kansa a yanke masa hannu shikenan. Amma dan ka mutum ya yi sata ya ci abinci, wannan wani abu ne tilasta masa. Shi kuma addinin musulunci ya kau da kai akan duk abin da me aka tilasta wa ɗan adam ya yi ba tare da sonsa ba. Wani ma da za ka kama shi a wannan ce wallahi shi saboda ya ga bai da ko sisi, bai da abinci, bai da abin da zai ci, bai da abin da zai ba iyalansa, shi yasa ya je wannan aikin. Ana duba irin wannan. Amma kuma shi wannan ɗin ba hujja ba ne ba na cewa kai ka je kai ɗin. Amma dai aka yi katari, aka yi rashin sa'a kuma ka aikata, da kuma shari'a tana kawar da kai. Amma kuma shari'a ba ta umartar ka kuma ka rinƙa yin haka ɗin. Amma in haka ɗin ya faru kuma shari'ar musulunci akwai mafita. Allah ta'ala ya gafarta musu. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
وعلى المقتر.
وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ce la junaha alaikum, babu laifi a kanku ku mazaje. In kaga wannan da maza ake, la junaha alaikum, babu laifi a kanku ku mazaje, in tallaqatumun nisaa, tunda mata su ba sa sake, maza su suke da wannan ƙarfin, to da su ake. Babu laifi a kanku idan kuka saki matanku, malam tamassuhunna, matuƙar dai ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku miƙa musu sadakinsu ba. Allah ce wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi. Alal musi qadaruhu, mai wadata mai yalwa, wato ya kyautata mata gwargwadon yalwarsa. Wa alal muqtiri, shi kuma al muqtir wanda bai da kuɗi, talaka, matsiyaci, fakiri, fakiri dai, na zaɓi fakiri, duka wannan na goge su. Fakiri wanda bai da abin hannu, to shi ma qadaruhu, gwargwadon abin da yake da shi shine zai bata. Mata'an bil ma'ruf, wannan jiyar da daɗi ne wanda shari'a ta yadda da shi. Sai Allah ta'ala ce haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne akan al muhsinina. Wannan ba ɗaya yake a ce haqqan alal muslimina ko haqqan alal mu'minina ko haqqan alaina, wancan wajibi ne, wajibi ne. Kamar da Allah ta'ala haqqan alaina nasrul mu'minina, kaga wajibi ne akan Allah subhanahu wata'ala ya taimaka mu'minai, shi ya faɗa. To wannan alal muhsinina ne, wannan haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Malaman tafsir suka ba wai dole dole ba ne ba, a'a, wani abu ne da almuhsinina suke yi. Tunda aka kawo kalmar muhsinina, to kaga ba wajibi ba ne ba, amma dai shari'a tana son wannan. Abin da ya faru a nan, ka saki matarka baka sadu da ita ba, baka sadu da ita ba. A nan idan ka sake ta a shari'ance ta ci rabin sadaki. Idan kuma ka auri mata sai ka sadu da ita a daren, washe gari sai ka sake ta, to ta cinye me? Ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Duk abin da ka bata, kama daga zance, lefe, sadaki, duk abin da kai, duk wata wahala da kai, to ta cinye wannan kuɗin. Ko nawa ne kuwa kashe. Amma kaga mu kuma nan wannan gabar ma ba haka muke ba. Wani in ya saki matarsa sai ya karɓe kayansa, sai ya karɓe kayansa. To ba ma nan ba, to Allah ta'ala ce matti'uhunna fa. In ka sake ta bayan ta ci wancan, to matti'uhunna, ka bata wani abu. Kai mala, Allah ta'ala ya wa mata gatanci, amma tare da haka suke ganin su Ƙur'ani ya tauye su. Allah ka duba wannan abu, baka fa sadu da ita ba sai ka sake ta, ta ci rabin sadaki, sannan kuma Allah ta'ala ce za ka sallame ka ba ta wani abu kuma again. Sannan kuma abun so ne akan me masu kyautatawa. Wani irin tagomaci ne ake so fiye da irin wannan wanda Ƙur'ani yake wa mata?
Amma da sun tashi magana, su can suke magana akan gado. Me yasa za a ce lizzakari mithlu hazzil unsayaini? Me yasa za a kasa dukiya? Misali, mutum ne ya mutu sai ya bar namiji ɗaya da mata biyu. Wannan dukiyar za a raba ta biyu kawai, a ba shi rabi, su kuma sai a ba su rabi, sai su raba. To su ba a son haka. Sai ce me yasa aka yi haka? Ya kamata wannan dukiyar a raba ta kashe uku, kowa ya ɗauki ɗaya, kowa ya ɗauki ɗaya. Gani suke Ƙur'ani a wannan gabar zalunci yayi, alhali kuma duk wannan abubuwa da Ƙur'ani ya musu ba su gani ba. Sai wancan guda ɗaya shi ma kuma idan aka je aka buɗe shi akwai dalilai, domin Allah ta'ala ya bayar da dalili akan maza. Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin ko wa bima yunfiquna. Allah ce saboda su maza suna ciyarwa. Akan wannan gabar ma maza su suke ciyarwa, shi yasa Allah ya fifita su akan me mata. Wannan ba wai ana magana fifiko ko ƙarfi ko jarunta ko makamanci, a'a, ba ma wannan batun, kafin ma a zo wannan. Tunda shi yake ciyarwa, to lalle shi yana buƙatar kuɗi masu yawa. Yanzu misali, mace da namiji suna aiki a wuri ɗaya, ana ba su salary misali 100,000. Namijin yana da iyali, ita ko matar ba ta da komai, ko kuma ma matarsa ne, suna aiki a wuri ɗaya. Duk wata ana biyan su 100,000 ɗari. Shi yanzu mijin da an biya wannan 100,000 gaba ɗaya zai je kasuwa ya sayo abinci da su dukansu gaba ɗaya. Kafin sati sati biyu sai ya ci bashi. Ita kuma wannan 100,000 gaba ɗayan ta ga dama za ta ajiye shi ba. Ba ta da haƙƙin kowa. In ta ajiye ba haramun ba ne ba. Kai kuma in ka sake suka ji yunwa, laifi kai. To dan Allah ya za a haɗa wannan abu? To dan Allah ta'ala ya ce a ba namiji kaso biyu, sannan ita mace a ba ta kaso ɗaya. Hatta mama da muke sha, da muka sha a wurin iyayenmu, idan mace ta haifi namiji, wancan ta haifi mace, to za a riɓanya nonon wannan wanda ta haifi namiji sau biyu akan wancan wanda ta yi ta haifi mace. Nonon rabin na namiji za a bata tun a haihuwa fa. Amma ka ce kuma wurin dukiya abinda ba ta ma cika albarka ba, dukiyar gado ba ta cika albarka ba. Yawanci duk wanda suka zo suka raba za ga abin ya lalace, musamman wanda suka dage suka yi rashin mutunci a wurin rabawa. Ce dole sai an raba kaza, a yi fitina, a yi fada, a ɓata, a raba wannan dukiyar duk yawanta, ba su lokaci kaɗan za ga gaba ɗaya ta ƙare. Ba ko ina ba ake samu. Saboda menene? Kai kana ganin ka samu kuɗi tsubu masu yawa, to ai ba kai ka tara su ba. La'alla ƙashin arzikin ba naka ba, na mahaifinka ne, shi yasa suka taru. Kai kuma baka da ƙashin wannan arzikin, dole su watse. Kuma dama shi arziki kaddarawa ce ta Allah subhanahu wataala. In ya kaddara za ka yi arziki, duk abin da ka kama sai ya zama me? Sai ya zama riba. In kuma Allah bai kaddara ba za ka yi arziki, duk in za a taru ai ta baka jari, da an baka zai lalace, da an baka zai lalace, da an baka zai lalace. So da yawa, so da dama muna gani, ka taho ka baro garinku, ka zo garin wasu ka zauna shekara 1, 2, 3, har zuwa 10, har zuwa 20, Allah bai baka arziki ba. Ka yi wajen shekara 20 ko 30, sai ka je ka ɗauko wani yaro ƙarami ko ɗan ƙaninka ko ɗan yayanka, ka zo da shi ya fara sana'a, Allah ta'ala ya ba shi dukiya a cikin shekara 1 ko 2. Haka ya sha faruwa. To kaga in ka kalli wannan, kai ka san shi arziki kaddarawa ne.
Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin din kenan. Zafin nema ba kawo arziki kwata-kwata. Amma dai ka nemi abin da za ka rufa ma kanka asiri da iyalanka, in ma ya yi raguwa ka taimaka wasu. Amma arziki Allah sha'ani ne na Allah. Ka ganka dai da kuɗi masu yawa, don yawanci talakawa da kake gani wasu ma sun fi masu kuɗin dabara da ilimi da hikimomi, Allah sun fi wasu. Amma Allah ta'ala kuma me sai ba wa'ancan ɗin, su kuma bai ba su ba. Sannan kuma dukkan wannan ɓangarorin kuma kowanne jarrabawa ce. Galibi kuma wanda ba ba shi arziki ba, galibi inda zai haƙuri Allah ta'ala ya fi son shi. Saboda Allah ya san idan ya ba shi dukiya zai fanɗare, to sai Allah ya hana shi. Don me? Don ya tsira da imaninsa. Sau da yawa za ga ustazu, malami mai karantarwa, in ka gan shi za ka ce wannan sahabi ne, amma idan aka ba shi kuɗi, Allah in ba za a kai sai ya yi ƙara'i. Allah sai ka ga ya yi ƙara'i. Duk ustazancin gaba ɗaya zai ajiye shi duka, ko kuma ya samu mulki. Ta duka wannan abubuwan na faruwa. To Allah ta'ala idan yana son ka, in ya hangi kai, in ya baka kuɗin za ka fanɗare, za ka lalace, to sai ki baka kuɗin, sai ka mutu da talauci. Yawwa, ka ga mutum ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma sai ga cikin talauci. Amma ga wani can yana zagin Allah ma, sai gan shi kuma da kuɗi. Kai ko wannan bai ishi mutum ba. A san lalle jarrabawa ne. Don haka idan muka saki mata ga abin da shari'a take so, amma tun farko da na gaya mana ba wajibi bane ba ko haqqan alal maza alal muhsinina. Wannan akan masu kyautatawa ne, masu sha'awar kyautatawa. Wanda ba sa sha'awar kyautatawa, marowata, da wannan kawai ya sake ta kawai shikenan ta tafi. In ya sadu da ita tafi da sadakinta gaba ɗaya. Ko da ke mu yawanci idan aka ce sadaki ba a cika fahimtarsa ba, saboda mun raba tsakanin sadaki da lefe. Sai mu ba da sadaki kaɗan, sai mu yi lefe mai yawa. Wani sai ya ba da sadaki 100,000, sai ya je lefe na miliyan 1. Kuma kaga ba wannan ba ka'ida ba ne wannan. Abin da ya fi kyau, idan miliyan ɗin kake so ka bada, sai kawai ka ɗauko ta ka bada kawai, sai wannan shine sadaki, sai su je su sai mi, su sai kayan lefensu da hannunsu. To amma sai muka kasa abun, sai ya zanto mana kuma alaka kai yanzu. Amma kai da kanka ai ka sani, za ka auri mata, a ce kawai gaba ɗaya ka ba ta 100,000 kawai shi kenan ba komai. A ba kai ma ka sani. To da me za ta yi cefa ne? Musamman ba aka samu iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba. Ai yana da kyau ka kalle ta, in tana da hali, to wannan ka tauye ba wani, amma ba ta da hali, ya kamata ka ba ta abu mai tsoka, sai ta je ta yi mi, ko kuma ka je yadda shari'a ta faɗa, ka je gidansu a yanka maka sadaki, sai da komai da komai a ciki. Eh, da komai da komai a ciki. Ni fa kawai shikenan na bada, kawai shikenan, kawai mata nake so in gani a gidana. Ce haka ne, ita ce fa ka'ida. Amma sai muka zo gaba ɗaya muka tarwatsa shi. Na gani ina so lefe, abin nan, sadaki, lefe, kasa shi kashi uku. Ke ta shan wahala malam. In za ka yi aure ba kuɗin sadakin kake tunani ba, a'a kuɗin lefen kake tunani. Yawanci wasu suna nan suna so su aure, kuɗin lefen yake hana su aure. Amma da za mu koma kan doron shari'a, shikenan da sai mu huta. Sai mu huta. Idan ka saki mata, ana so ka bata wani abu.
Ka bata wani abu gwargwadon arzikinka. In arzikinka 100,000 za ka iya bata, sai ka bata. In 50,000 za ka iya bata, sai ka bata. In miliyan 5 za ka iya bata, kana da kuɗi, sai ka bata. Sai ta je wannan fa ana son ta rage raɗaɗi. Yanzu misali, ka auri mata, kawai ka sadu da ita dare ɗaya, washe gari ka ce za ka sake ta, don Allah baka cuce ta ba? To wannan abin da ka mata shine ake so a rage mata wannan raɗaɗin. Idan aka bata wannan kuɗin, kafin ta farfaɗo hankalinta ya dawo dai, ba za ta ji yunwa ba, ba za ta tagayyara ba. Wannan kuɗin za su taimaka mata wurin raɗaɗin. Saboda shi ɗan adam da kake ganin shi yana da alaƙa da kuɗi dab da dab kuwa. Ɗan adam ko bai da lafiya yana jin kasala, sai ka zo ka ba shi kuɗi, yawanci wannan kasalar tashi take. In ma rashin lafiyan ƙaramin ƙaramin zazzaɓi ne, ɗan ƙaramin ciwon kai, ɗan menene, wala duk tashi suke. Duk gaba ɗaya sai ka ji babu su. Saboda me? Kuɗi sun shigo. To su kuɗi suna rage raɗaɗi. Sai ka bata saboda ta rage wannan raɗaɗin. Shine Allah ta'ala ce wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi. Kaga mata ne, matti'uhunna, daga jin mata kai ka san dukiya ake nufi, ka bata wani abu. Alal musi, musi mai yalwa, mai kuɗi, qadaruhu, gwargwadon ikonsa. Alal muqtiri, fakiri kuma shi ma qadaruhu. Allah ta'ala ce mata'an bil ma'ruf. Wannan jin daɗi ne wanda shari'a ta yadda da shi a yi wa mata. Wannan mata goma ce ne haqqan alal muhsinin. Muna da time?
Minti 4.
Eh?
Minti 4.
Ai me? Ai sallah ko a kira sallah?
Lokacin sallah ne ga yadda aka saba.
A to ai lokaci yayi kenan ko? Da muka ce za mu shiga wata ayar, ai ba mu da wannan lokacin. Da haka sai mu tsaya a nan ko? Kafin a gama kiran sallah ma insha Allah lokacin ya riga ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mana albarka. Allah subhanahu wataala. Wa alaikum assalam. Na'am. Ala Haruna.
Eh, Haruna, Malam Haruna Isa.
Eh.
Five Alive also.
Na'am.
Yana ciwo sosai fa.
Inna lillahi.
So I went there to see him today. In fact, stroke has catch him. He cannot even talk. So we use this medium to require I pray for him. May Allah
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
And other people that are not feeling well.
Insha Allah.